Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci a wannan gidan talabijin namu da ke kan yanar gizo, wato a YouTube, Vikram Multimedia TV. Shiri ne na musamman da muke gudanarwa tare da fitattun 'yan siyasa ko 'yan takara game da bayyana manufofinsu da ƙudurinsu ga al'ummansu. Sunana Hussaini Muhammad Aliyu. Babban bakonmu na yau ba bako bane kuma ba ɓoyayye bane a fagen siyasar wannan jiha ta Nasarawa. Ba wani bane, shine Barista Haruna Ilyasu Febo, dan takarar gwamnan jihar Nasarawa. Ranka shi daɗe, barka da warhaka.
Ina gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah. Kafin mu ci gaba, ranka shi daɗe, bisa ga al'adar wannan shiri namu, bakon namu yakan fara ne da ɗan takaitaccen tarihinsa.
To, alhamdulillah, sunana Barista Haruna Shu'aibu Ilyasu Favour. Na yi karatuna ne a can kasan Umaisha na primary school, na zo na karasa a Kama Primary School, Nasarawa. Ni asali aihuwan Wuse ne a yankin Azara a Awe Local Government, Nasarawa State. Da na gama primary school, na je Government College Nasarawa na secondary, na zo na karasa Government College Obi, duk dai a Nasarawa State. Da na kammala, na zo College of Arts, Science and Technology na Keffi. Bayan nan da aka kafa wannan university, mu ne ɗaukan farko na farnin har aikin lauya na yi. Da na kammala, sai na tafi bautan kasa a kasan Benin na shekara guda kafin zuwan tafi Enugu, Nigerian Law School. Da na je Nigerian Law School, bayan an kammala muka dawo, na fara aikin lauya tare da wani na shekaru 2 kafin na buɗe na office din. Ana cikin wannan ana dan hada da siyasa. Na zo an nada ni chairman na party na mai famfo, Independent Democrat, wadda ke da alamar famfo. Na chairman na wannan party. An zo an yi zama na ciyamomin duk jam'iyyu don a zabi wadda zai zama shine chairman na ciyamomin jam'iyyun party, Interparty Advisory Council kenan. To, ni ne na ci wannan, ina zaman chairman na jam'iyyun party na Nasarawa State gaba ɗaya a yanzu. So kaga ƙaramin
Takaitaccen. To, da fatan masu kallon mu sun gamsu da wannan dan takaitaccen tarihi da ya ba mutum daga karatu zuwa siyasa. To, ranka shi daɗe, bisa ga alamu a ɓangaren karatu da ilimomi da ka samu, lauya ne kai. Me ya baka sha'awar shiga siyasa?
Yes, na shigo siyasa ne domin tunanin da jama'a ke da shi a siyasa na da, muna so a canza shi. Kuma idan kai kana da wani nufin akwai gyara da ya kamata a yi, ba za ka yi gyara daga waje ba, sai kana ciki. Da zai ka gan shugabannin siyasa ba wa'yansu ba ne fitattun mutane, ba wa'yansu ba ne da ilimin su ya kawo ya kai gari. To, ire-iren su ne za ka gan ya an samu za a influence nasu da sauri, wadda ba su cancanta ba su san yadda za su yi ko ta wani hanya ka gan sun fifita su, yawwa, sun fifita su bisa ga asalin wanda sun cancanta din.
ba su
To, idan mu za mu saya daga waje muna tunanin mu lauyoyi ne, a muna da wannan ilimin ko mu fahimci wannan, ba mu shiga ciki ba, kaga ba wani gyaran da za ka yi daga waje. Kafin ka yi gyara sai kana ciki. Abin da ya sa mu muka zo kusa da siyasa kenan, don mu kawo namu irin fahimtan cikin siyasa a
ba da kalan naku gudunmuwa. Gaskiya ne. To, ranka shi daɗe, duk da cewa wannan ba shi ne karo na farko da ka taɓa tsayawa takara ba, ka taɓa tsayawa takara karo na farko, duk da cewa ba kai nasarar zama zababben gwamnan jihar Nasarawa a wannan lokaci ba, to me ya baka ƙarfin gwiwar sake tsayawa yanzu?
Yes, dama a yadda al'amari na siyasa take, muddin an ce akwai mutane biyu zuwa uku ko fiye da haka za su je gasa ko na takara, dole ɗaya zai iya, ɗaya zai ci a cikinsu. Wanda ya ci sai shugabanci, wanda ya faɗi sai ya yi koyi. To, na faɗi a wannan lokacin ba wai don jama'a ba sa so na bane ko kuwa ban shirya bane da kyau, a'a, domin Allah ne mai zabi, zai amfani da al'umma ne kawai su bi direction nashi. So da na faɗi, muka gaida wadda Allah ya bashi nasara, muka mara mishi baya, muna kuma kan mara mishi baya din har a yau. To, lokaci ya sake kewayo, na sake fito yanzu domin matsalolin da da muna gan ya sa ba mu kawo ga nasara ba, za mu gyara shi a yanzu. Jama'a wadda ba su fahimce mu sosai da manufofinmu ba da yanzu, insha Allah, tunda mun fara da wuri, za mu bi su sannu da hankali har su fahimci manufofin da muke da shi a ƙasa. Kaga dalili da yasa na sake ce bari in dawo, domin fadiwa ko kuwa rashin cin zaɓe ba wai ya nuna ba a son ka bane ko a Allah fi son wanda ya ci fiye da kai. A Allah da ya nuna lokaci ne da shi ya ɗebo ma kai wannan abun bai kai ba.
Wannan gaskiya ne.
To, masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu cikin wannan shiri mai ƙayatarwa kuma kuna fahimtar abin da mai girma Excellency ke furtawa. Idan ga masu bibiyar shafin ka ta sada zumunta, wato Facebook da sauransu, za ka ga kana yawaita ziyaran karkara da kuma makarantu inda ilimi ya taɓarɓare da dai wasu abubuwa da suka shafi rayuwar ɗan adam haka, kuma kana yawan yin tsokaci a kai da abubuwan da suka dace. To, idan har Allah ya sa ka yi nasarar zama gwamna a jihar Nasarawa a shekarar 2019 da za a yi zaɓe, menene burinka ga al'umman jihar Nasarawa?
To, kaga, kamar yadda ka ce, ina yawan ta tafiyan makarantu da karkara. Idan lokacin zabe ya zo, wadda aka fi tafiya a neme taimako gare su shine 'yan karkaran nan. Idan an gama, sai ka gan an manta da su. Makarantu kuma nan ne tushen ilimi yake. Ba abin da za ka iya yi ka yi shi wadda ya kamata ba tare da kana da ilimin yin wannan abin ba. To, makarantun namu gaba ɗaya ba su da fasali a yanzu. Ka je wani makaranta ka gan ga akuyoyi a ciki, in ɗalibai sun zo su fitar da akuya su share, idan sun tafi akuyan su sake dawo su ci gaba da zama a wannan wurin. To, idan ba za a sa wa wannan attention ba ne mai kyau, kamar yanzu bari in baka misali, in Allah ya riga ya sa ka an zabe ka a gwamna, kana office, yau kila ba ka a Kaduna, ba ka a Abuja, ba ka a kasan waje don cin gaban state din ne, ba za ka samu dama ka san wani makarantu ne wadda suke da matsala wanda suna bukatan gyara. Amma idan a yanzu kafin ma mu tafi ka ɗauki lokacin ka, ka zaga, ka fahimci ga wannan, ga wannan, ga wancan, in Allah ya baka nasara, ba sai wani ya zo ya ma ƙarya ba. Wani lokaci zaka gan ba wai shugaban ne baya da niyan yi ba, a'a, mayaudara wadda suke neman taimako gare shi su zo su ce, "Ai duk garin nan ba wadda ake maganar shi kaman kai, duk makarantun da kake nan gaskiya har kauyuka duk a tanade suke." Baka da dama, baka da lokacin ka tafi ka duba ko haka din ne. To, ni na ba wannan mahimmanci ba don komai ba, domin bai kamata a ce yadda ɗalibai suna zama suna karatu baya ban sha'awa. Yau a ce kai kana makaranta, ga wani a ƙauye baya makaranta, sai ya gan hotonka a makaranta da awaki da karnuka a baya, ai gobe shi ma ba zai sha'awan tafiya ba. Amma idan an tanadar da wannan yadda yara za su je su zauna, wadda bai kama da kulkin kaza ba, bai kama da yadda ana kiwon akuyoyi ba. In fact, ko gidan akuyoyi ana sa mishi window don kar su dira. Amma mafi yawan makarantu da in ka lura ka ce a Facebook ana sa tanawa da na duba, mafi yawan su ba window, ba windodi. Saboda haka na fi ba da attention ta gefen maganan ƙauyuka da kuma mai ake
abin da ya shafi raya
ilimi. Dalili kuwa shine, ko koyi za ka yi da wani, dole ka yi koyi nan da ilimi. Ko ibada, in ba ka da ilimin ibada, me za ka saya ka yi? Sai dai kawai ka saya tsaye in ka ga mutane a tsaye suna kai maka yi, ba wai tare da ka san me ake faɗa ba ko ake ambatawa ba.
kamar yadda
Amma a hali a na yanzu, Allah ya umarce mu ko da ni'ima ya maka ka ce mishi ka gode. To, idan ba ilimi, ya za ka yi ka san da wannan? Shi yasa dole mu ba da attention, Muhimmanci ta wannan fannin ilimi da kuma su ƙauyuka.
muhimmanci ga ilimi.
Kuma daga ƙauyuka shine abinci suke yawan fitowa su shigo gari. Idan ka manta da su, ka ce an rige an baka abin da kake so shine ƙuri'a, sun tura ma mota, mota ya tashi na ƙura ne da hayaki wadda zaka bar musu, kaga wannan ba shi da ma'ana. Shi yasa ni nawa burin, kamar yadda ka tambaya, shine in tabbata ƙauyuka, makarantu, mata, maza da duk da tsofaffin gabaki ɗaya a ba su attention, su fara san muhimmancin ilimi, muhimmancin ƙuri'an nasu. Domin a yau wannan ka zabe shi bai ba, ka zabe wancan yayi, zaka fara sani wa ya kamata a zaba.
Wannan gaskiya.
So burin yake nan.
To, madalla, da fatan masu kallon mu na biye da mu cikin wannan shiri kuma suna gamsuwa. A gurguje, ranka shi daɗe, tambaya ta kusa da ƙarshe. Za ka ga wasu 'yan siyasa suna da ra'ayin siyasa su kawo addini ciki da ƙabilanci. Wane kira za ka yi ga irin waɗannan 'yan siyasa?
Kaga duk barna da ake samu a tafiya da ake ciki yanzu don irin waɗannan maganganun ne. Akwai magana da ni na karanta a jarida jiya, ba wai ma can baya sosai ba. Akwai kuma interview da aka yi da Professor Labo, shi ma akan wannan rigingimu da ake samu na Fulani da makiyaya da manoma da wayansu.
Ya yi magana ne sai ya ɗan ba da reference.
Misali.
Misali da lokacin Usman Dan Fodiyo. Kuma Usman Dan Fodiyo fitaccen mutum ne wadda muddin har kai karatu a Najeriya, in baka karanta yadda sunan shi yake ba, to zai kasance kana tare da wadda ya yi wannan karatu ta wannan fannin. So da ya making reference, sai shi akwai former minister na aviation, Femi Fani Kayode, sai ya mayar da martani. A nashi mayar da martanin kuma, buɗe bakin shi sai ya ce ai kafin ma shi Dan Fodiyo ya fara wannan aikin shi na jihadi, wadda tun 1804, ba aikin yanzu ba ne fa.
900 da kusan 1804.
Can baya. So sai shi ya ce ai lokacin da su Yarbawa suna manyan makarantu, manyan jami'o'i a kasan waje gaba ɗaya, wannan yana koyon hawan doki. To kaga irin wannan maganan kamar ana fara kawo Maganan addini, maganan kabila, maganan domin ka ce ku Yarbawa, kana referring to the other side.
rudani a cikin al'umma.
Kaga yanzu ka fi fifita ɓangare ɗaya fiye da ɗaya. Na ɗaya kenan. Na biyu, wai sai ka zo wannan shugabancin da aka baka ba da Kur'ani ake yi ba, ba da Bible ake yi ba, ana dai kana amfani da wa'annan ka ji tsoron Allah, ka yi abin da ya kamata ka yi, amma ba wai shine yake tsara tsare-tsare ba shi ba ne constitution na kundin tsarin kasa.
na kundin tsarin
Amma me zai sa ka zo ka yi ƙarya da addini, ka yi ƙarya da har in fact wani lokuta za ka ga ma ɗan takara yana ma ƙarya akan ai na gan 'yan ƙungiya ko 'yan addini kaza sun taru ga abin da suke ce a zaɓe su, don yana neman shi ma a haka din da shi, ba wai ya fita faɗa, amma kai ka san me yake Za ka ga wa'yansu kabilu sun ce su suka fi yawa, saboda haka za su tara kansu su ce in ba su za a bawa ba, kar a ba kowa, domin an sha cutar da su, yanzu lokaci ne ya kai wadda su ma ya kamata a ce an ba su.
nufi.
To kaga wa'annan abubuwan suna jawo barna sosai a tafiya. Idan za ka ɗauki kanka kamar ka zo daga Allah first kafin ka zama abin da ka zama, za ka iya yau an haife ka, tashiwa abin da ka gane a gidan shi za ka yi. Kana da kuma ra'ayin in ka ga dama ka canza. Ba wadda zai hana ka. Akwai shekarun da in har ka kai, kana da yankin mallakan hankalinka, ka ce addini da na gan iyaye na ba na son wannan, ni zan canza. To shikenan, idan ka je canza, sai wannan iyayen naka ko 'yan ɓangaren farkon ce za su kashe ka, ko su ce a kai ka ba nasu ba. Jinin duk ɗaya ne fa. Zai iya yiwuwa yau an haife ka a gidan musulunci, amma iyayen naka ba su nan, wadda zai ɗaukaka ka, ya raya ka, ya kai ka karatu ba musulmin ba ne. Ba za ka ma taɓa san kana da background na musulunci ba. To me zai sa a zo ana wani kawo addini, ana kawo kabila, ana kawo irin wa'annan abubuwan cikin siyasa? Shi yake ja barna da ake samu a yanzu, gaskiyar magana. So ina kira da wadda suke da wannan ra'ayin su bar shi.
Gaskiya ne. To, sai tambaya ta ƙarshe, ko da yake ka taɓo sashenta a wannan tambaya tawa da ta gabata. Wani kira za ka yi ga dukkanin, wato ɗaukacin 'yan siyasan ƙasar nan domin su taru a haɗa kai domin samun ingantacciyar demokaradiyya ta amsa sunanta?
To, kaga kamar da na ma magana can baya, Najeriya kasa ne wadda yana da kabilu daban-daban daban-daban. Kafin mu mu zo Najeriya, Allah ya riga ya halitta akan akwai wani ɓangare da ni sunan shi zai zama Najeriya. Duk hikimanka sai dai a ce kawai kana da ilimi, amma duk ilimin naka da Allah ya baka. Saboda haka idan za mu riƙe juna kamar yadda Allah ya haɗa mu, Allah ne ya halicce musulmi, Allah ne ya halicce Kirista, Allah ne ya halicce masu tsafi, Allah ne ya halicce Hindu da sauransu. Me zai sa mu ɗin, tun da gaba ɗaya Allah ya halicce mu, ba za mu haɗa kanmu mu yi wa Allah wannan godiyan da wannan ni'ima da ya muna, ya kawo mu wannan daga nan, wancan daga nan, wa'yansu dabbobi, wa'yansu mutane? Amma sai ka ga kullum muna amfani da differences namu against each other. Wannan ya ce bambancin mu za ka yi amfani da shi ya zama abin gaba. Wannan ya ce tun da ni ba kabilan shi ba, in an zo zaɓe ba zan sa mishi ba, da zan sa mishi gara ma ban tafi ba. Wannan kana ƙara lalace al'amari ne, kana jawo barna. Saboda haka kira da zan yi wa kowa a Najeriya shine mu dogara ga Allah. Allah shi ya yi mu, shi kuma ya san dalili da ya sa ya ce kai ga yanda na aje ka, kai ga yanda na aje ka. Ya yi wannan ne ba don mu yi amfani da shi mu yi gaba da juna ba, ya yi wannan ne don mu fa san differences namu, saboda mu san bambancin mu, saboda in ka san bambancin ku za ka kiyaye abin da ka san zai saba wa wancan ba za ka yi shi ba, abin da shi ya san zai saba ma ba zai yi shi ba. Dalili kenan, don ko hannaye da Allah ya bai su iri ɗaya ba. Mutanen da Allah ya yi, wani fari, ya yi wani baki, ba don ya fi son wanda aka yi shi fari ko wanda aka yi shi baki ba. Saboda haka mu ba wani amfani mu fara kawo wannan wariyan.
So kira da nake yi wa al'umman kasa gaba ɗaya shine mu zama tsintsiya maɗaurin ta ɗaya.
So masu kallon mu, duka duka anan muka zo ga ƙarshen wannan tattaunawa mai muhimmanci tare da Excellency Barrister Haruna Ilyasu Shu'aibu Favour, ɗan takarar gwamnan jihar Nasarawa a ƙarƙashin jam'iyya mai alamar famfo, wato Independent Democrat. To, ni naku Hussein Muhammad Aliyu, a madadin babban bakon namu nake cewa wassalamu alaikum, sai wani lokacin ya sake amsa gayyatar mu za ku ji mu da wani cikakken.